Hamida wa akhlaqu salima, wato ɗabi'u waɗanda suke ba su dace da musulmi ba, abin zargi ne a gare shi, da kuma ɗabi'u kyawawa waɗanda ake buƙatar a samu al'ummar musulmi a kansu. Kasancewar aure bauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda in kai sallah Allah zai rubuta ma lada, azumi a rubuta ma lada, zakka a rubuta maka lada, aikin hajji ko umra a rubuta maka lada, karatun alqur'ani Allah ya rubuta maka lada. To shi ma aure ibada ce mai zaman kanta, wanda idan mutum ya cika sharadin da Annabi Muhammad, to Allah zai rubuta maka lada. Daga cikin matsalolin da muke samu a cikin zamantakewar mu na aure, da dama daga cikin mu kawai auren suke, ba su ma san menene auren ba, wata amana Allah ya dora a kansu dangane da al'amarin aure. Wasu mazan ba su sani ba, wasu matan ba su sani ba. Da mazan da matan akan yi rashin sa'a, wata ita ce ta san haƙƙin auren, mijin bai sani ba. Wani shi ne ya san haƙƙin auren, matar ba ta sani ba. Wani da shi da matar duka dudu minan lidi ne inda huɗu shi jahili, ta jahila. To idan jahilai biyu suka haɗu, zama ya haɗa su ni ɗaya, to raba wannan taron lafiya sai dai subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, aure tun da kuka ga annabawan Allah sun yi, Annabi Muhammad ya yi aure, to matsayin aure ya wuce wasa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Ya sanya wa Annabi Adamu mata, ita ce Ummu na Hawwa. Dan me? Liyaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Malam Muhammad Bello, wannan munasabar taron nan namu albarkacin auren kai. To ba zai yi mu zo mu taro a A yi walimar aurenka, ni zo Maraba don gabatar da walimar auren nan, kuma shi ke nan a ɓoye mu ci wai kun rabu kai da Zainab. To ni dai Allah ya isa ban yafe ba. Domin da Allah ya yi ka a Maraba, ba ya yi ka bane don ku rabu kai da Zainab. Zaman Maraba daban, sa'an zaman auren ku da Zainab daban. To ga wasu miyagun ɗabi'u wanda suke sabbaba mutuwar aure, akhlaqu zamima, ɗabi'u ne wanda suke abin zargi, kuma matuƙar ma'aurata ba su bar waɗannan miyagun ɗabi'u ba, babu yadda za a samu zaman lafiya a zamantakewar aure. Abu na farko shine man'ul khairati, wato hana alkhairai. Akwai mijin da ke hana matarsa alkhairi, akwai matar da take hana mijinta ne a aure ba za a samu zaman lafiya a cikinsa ba. Duk auren da juna suke hana wa junansu alkhairi, kalmar khairu tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa, bayan Fir'auna ya hana shi zaman lafiya, ya matsa masa lamba, Annabi Musa ya yi ƙaura, ya gudun hijira zuwa garin Madiyana. Lokacin da Annabi Musa ya sauka garin Madiyana, ya gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala matsalarsa. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Baƙin yunwa Annabi Musa yake fama da ita. Kaga alkhairu sai ta zo da ma'anar ne alju'u, wato yunwa. Duk yadda kaga soyayya tsakanin Muhammadu Bello da Zainab, to ina tabbatar maka matuƙar da yunwa, wannan auren ba inda zai je. Domin babu wani hadisi da amarya za ta fahimce shi wanda yunwa ke ciki. Babu wani hadisi da ango zai gane wanda yunwa take cikinsa. Saboda haka ku kiyayi barin juna da me? Da yunwa. Kar ka ƙi ciyar da matarka, ke kuma kar ki ƙi dafawa. Kalmar khairu tana zuwa da ma'anar almalu, wato kuɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ce kutiba alaykum idza hadara ahadakum
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
Allah ya ce kutiba alaykum, an wajabta a gare ku, ni da kai da mu da ku da kowa, idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta halarci ɗayan mu, in taraka khayra, ay in taraka mala, in ya bar cash. Saboda haka kar ka zamo mai hana alkhairi ga matarka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani dangane da masu hali ga mene? Ga alkhairi. Subhanahu wata'ala ce manna'in lil khairi.
مناع للخير معتد أثيم.
Allah ya ce manna'in lil khair, mai hana alkhairi, mu'tadin dan ta'adda, terrorist, asirin wanda yake mai sabon Allah subhanahu wata'ala. Kada Allah ya sanya mu a cikin su. Abu na biyu kuma, dan kai wa matarka alkhairi ko ke kin wa mijinki alkhairi, cikin ɗabi'un da ke raba aure akwai almannu wal adha. Shi ne mene? Gori da cutarwa. Kai wa matarka abu, ka zo kana yi mata gori. Kin wa mijinki abu, ki zo kina masa gori. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum.
أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani da Muhammadu Bello da Zainab, kuna cikin alladina amanu insha Allah. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah ce kar ku bata sadaqokinku bil manni da gori, wal adha da cutarwa. Kar ka cuci iyalinka, ke ma kar ki cuci mijinki. Kar ki wa matar ka gori, ita ba kada ta yi maka gori. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke sabbaba mai lalacewar aure. Abu na gaba shine naqdul ahad, warware alƙawari. Warware alƙawari. Dubi tsarin Allah cikin budget ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya yi, duk matan da ke Maraba da farare da baƙaƙe Da dogaye da gajeru da ramammu da su uwaye. Duk matan da ke cikin Maraba babu wacce Bello yake so sai wa? Ita ma Zainab, duk cikin mazan da ke garin Maraba ba wanda ya mata sai wa? Ka saurari yadda suke taɗi ko da su ɗaya, in aka ce maka za su samu rabuwa ko za su samu matsala, ko kullum ba za ta yi ɗauka. A ji tana hanjin gidan zuciyarta aka yi kawai. Ba daidai ba ne, kar ta warware alƙawari. Kai ta ce no one but her, ita ma ta ce no one but you. To don Allah ku riƙe wa junan ku alƙawari. Waɗannan kalaman da ake jefa wa juna na soyayya, kalamai masu daɗi, kalamai na tausayawa, yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ci gaba da gaya wa juna. Warware alƙawari musiba ne. Innal ladina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم.
Bayan nan Allah ya ce innal ladina yashtaruna bi ahdi Allahi, lalle waɗanda suke ciniki da alƙawarin Allah, wa aymanihim, da rantsuwar da ke tsakaninsu, samanan qalila, da wasu mutane waɗanda suke yan kaɗan, sai Allah ya ce ulaika, masu wannan ɗabi'a, la khalaqa lahum fil akhirah. Allah ya ce ba su da rabo a lahira. Allah ya kare. Wala yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Allah ba zai magana da su ba ranar tashin alƙiyama. Kai, kiyama ta tsayo Allah ya ce ba kai da rabo, masifa ta farko. Wala yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Allah ba zai magana da kai ba ranar tashin alƙiyama. Biyu, wala yuzakkihim. Allah ba zai tsarkake ka ba. Hasali ma conclusion ɗin bala'i, sai Allah ce walahum azabun alim. Akwai azaba wacce take mai radadi da Allah ya tada zama ka. Akwai masifa da ta wuce wannan? Ai in dai zan shiga wannan masifa, auren ma gaba ɗaya ba kar a yi shi. Wallahi ba kar a yi shi. To wallahi bari gaya mana gaskiya, daga cikin mazaje akwai waɗanda ranar tashin alƙiyama ba su da rabo. Wallahi ba su da shi, saboda cin amanar matansu. Akwai wanda bai zuwa cikin garin Maraban nan ba, wallahi a tsarin da Allah ya rubuta shi gadi ne sana'a. Sana'ar ne gadi, amma wallahi matan shi huɗu. Da gadi matan shi nawa? Ko Katsinawa yana da wata mata a ciki ɗaya, ya ƙara mata da wata unguwar. Unguwar Juma yana da wata mata, sai wata unguwar Juri yana da wata mata, sai na yan kasuwa yana da matar ya can. Bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san tufafin su ba, bai san lafiyar su ba, bai san karatun yayan shi ba, bai san. Wallahi ko baka taɓa jin wannan aya ba, kai ka san wannan mutumin ba yi da rabo a lahira. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, a hajjin ban kwana da ya ce istausu bin nisa'i khaira. Annabi ce ya muku wasiya alkhairi dangane da mata. Mata ba abin wulakantawa ba. Mata ba abin tozartawa ba ne. Mata ba waɗanda suka cancanci a ƙasƙantar da su ba ne. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu nisanci wannan mummunar ɗabi'a. Daga cikin abin da yake rugurguza auratayyarmu akwai annamima, annamimanci. Saɓani har gidan annabawa ana yi tsakanin annabi da matarsa. Ya faru gidan Annabi Muhammad. To wani gida ya rage da ba za a iya samun saɓani ba? An taba kai uwar haka ba a yi sallar la'asar ba, sahabbai na jiran Annabi Muhammad, saboda su masu da'a ne, ba irin wannan al'ummar ba.
Liman ya shekara 15, shekara 20 yana jan ku sallah, ran da ya makara minti 5 ba za ku iya haƙuri ba. Sai kaga wani yana leƙa ƙofa bai zo ba, yana duba window har yanzu. Eh, kaga wani yana dafa wani, ai kai ba ka iya karatu Alƙur'ani, bismillah kawai, bismillah. Sallar la'asar lokaci yayi, annabi bai fito ba, sahabbai ba su iya yin sallar, suna jiran mai gida, shugaba na kan gaba, asalin jagaba Annabi Muhammad. Tun ana magana annabi, ko uban da ya isa ce shi jagaba ne? Jama'a, idan aka kira manzon Allah, akwai uban da ya isa ce shi jagaba ne? Jama'a, waye jagaban mu? Annabi Muhammad. Sayyidina Abubakar Siddiq da ya jira ya ga annabi bai fito ba, sai Sayyidina Abubakar ya shigo gidan Annabi Muhammad. Wala ko da ya shigo sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan shi gaba ɗaya sun kewaye shi, ana masa budget na ƙarin kuɗin cefane. Annabi Muhammad ganin Sayyidina Abubakar ya shigo, yarsa Ummuna Aisha radiyallahu anha, mu uwanmu ce, in kai ba uwarka bace to alhamdulillah, dama ita uwar mu'minai ce, ba uwar ƴan iska bace. Duk wanda bai yarda Ummuna Aisha ba uwarsa bace, dan iska ne, dan iska ne kawai. Da Aisha ta tashi, tana tashi ƴan uwanta su ma sai suka yi mata kara, sai suka tashi. Shine annabi ya samu dama ya fito ake sallar la'asar. Don Allah mu daina warware alƙawari a tsakanin mu da matayenmu, kuma mu daina tona asirin iyalanmu. Ana samu daga cikin maza su dinga tona wa matansu asiri, ana samu daga cikin mata su dinga tona mawa mazajensu asiri. Yayin da ka samu saɓani da matarka, idan ka gaya wa mahaifanka, sanda za ku shirya da iyalinka, iyayenka ba su sani ba, su suna riƙe da ita, ko ita ta je ta kai ƙararka wurin mahaifanta. Lokacin da za ku daidaita, su suna can suna riƙon sirikinsu, alhali shi sirikin ya daidaita da yarsu. Don Allah jama'a, mu nisanci wannan ɗabi'a. Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم.
Allah ya ce wala tuti kullu hallafin muhin, kada ku yi da'a, kada ku yi biyayya ga mai yawan rantsuwa walakantacce, hammazin mai zinde, masha'in binamim, mai yawo da annamimanci. Annabi Muhammad ya ce alhammazuna wallamazuna wal masha'una bin namima yab'athuhumullahu yawmal qiyamati ala ru'usil kilabi. Da masu nune, da masu zinde, da masu rada, da masu yawo da annamimanci cikin al'ummar Annabi Muhammad, Allah zai tashe su ran tashin alkiyama da kankare. Za su tashi a filin alkiyama gangan jiki na mutane, amma kai nawa? Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Yan uwa, akwai al-mukhasama, husuma. Ka yawaita husuma da matarka, ko ita ta yawaita husuma da mijinta, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Yana daga cikin abin da ke gaggauta sabbaba rabuwar aure tsakanin mata da miji. Allah subhanahu wataala ya gargade mu akan wannan mugunyan ɗabi'a, ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u.
ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Me mafita?
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce wa ati'u Allah, mi wa Allah da'a, dai shi ya ce ayi aure, wa rasulahu, mi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, domin shi ma ya ba da umarnin ayi aure. Sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada mu dinga munaza'a da matanmu, su ja mu ja. Kar ki dinga munaza'a da mijinki, ya ja ki ja, fatabshalu, Allah ya ce za ku watsi, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Bi ma'ana soyayyar da ke tsakanin juna, in ana yawan jayayya to za ta dinga raguwa, za ta watse.
Sai Allah ya ce ga mafita, wasbiru. Kai Muhammadu Bello, ba auren dole aka yi maka ba. Jama'a, ko auren dole aka yi masa? Kai ka ganta ka ce kana so, da baka ce kana so ba. Mutum da aka baka ita ko haka za ka yi haƙuri da ita wallahi. Haka nan za ka yi haƙuri da ita. Me maganin da za a ci riba a zamantakewan aure? Sai Allah ya ce wasbiru, yi haƙuri da ita, ita ba ta yi haƙuri da kai. Inna Allaha ma'as sabirina. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana tare da wato masu haƙuri, musamman wanda ya haƙuri da iyalinsa. To akwai wani tagomashi da Allah subhanahu wata'ala ya tanaza masa. Ya zo a wani littafi, qala hakimun min al-hukama, ɗaya daga cikin masu hikima ya ba da wata kissa, ya ce tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Masar, wa huwa yuridu ribatu. Shi kuma irin bayan Allah nan ne yan agaji waɗanda ba su da salary, ba su da allowance, ba su da fansho, ba su da gratuity, sai a wurin wa? Sai a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da tafiya ta kama shi, fa idza huwa bi rajulin fi dhalla, sai ga shiga wani mutumi a ƙarƙashin wata inuwa. Wannan mutumi da Allah ya hada su, kadi zahabat ainahu, mutumin makaho ne, ba shi da idanu. Wayadahu, mutumin kuturu ne, ba shi da yatsu. Warijlahu, mutumin gurgu ne, ba shi da kafafu. Kai, walahu anwa'u min albala, duk wani masifa da kasan Allah na jarraba dan adam, Allah ya jarrabu wannan mutum. Duk da wannan hali da mutumin nan yake ciki, wa huwa yaqulu, yana cewa alhamdulillahi hamdan yuwafi shukraka, godiya ta tabbata ga Allah, godiyar da take cika godiyarka. Ya kalli wannan mutumin ya ce, kai jama'a, yanzu na ƙasashe irin wannan yana wa Allah irin wannan godiyar, ya ce mu masu lafiya aikin me muke? Yace sai naje na ji ba a sun wannan godiyar. Yana zuwa ya same shi ya ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ala ayyi ni'matin tahmadu, kai ko ce irin ni'ima Allah ya maka kake ma Allah irin wannan godiya? Wannan bawan Allah ya kalle shi ya ce, ala ma sayyarani rabbi, ya ce kaga yanda Ubangiji na ya halice ni? Yace eh. Yace law arsalatis samaa alayya naran fa haraqatni, da Allah zai aiko da wuta daga sama ta kona ni, wa amara aljibala fadakkatni, Allah ya umarci duwatsu su gangaro su nike ni, wa amara albihara fagarraqani, Allah ya umarci wato teku ta sako ruwa ya nitsar da ni. Yace mazzatu li illa hamdan wa shukra, ya ce wallahi ba abin da zai ƙaru mun sai godiya ga Allah subhanahu wataala. Yace amma walakin li ilayka haja, ya ce ni ba makanta, kuturta, gurgunta, ni ba su ne matsalata ba, ina da wata buƙata guda ɗaya a gare ka. Bunayyi li yakhdumuni wa yu'ahidni, ina da ɗa wanda ke min hidima, shi ke min shimfiɗa, shi ke jagora na. Yace na neme shi na rasa. Yace baka taimake ni ka nemo min shi ba? Wannan bawan Allah dan agaji mai ribaɗi ya ce ban san mutumin da idan ka taimake shi zaka samu kusanci da Allah subhanahu wataala bai ce fiye da wannan bawan Allah. Yace sai na tashi na kama neman ɗansa baina tilkar rimah, tsakanin tudun duwatsu da kwari. Yace kai sai na ga kasusuwan mutum, alamar wata dabba daga cikin dabbobin daji ta cinye shi. Yace dai isirja'i, nace ta wace fuska zan je in ba wannan bawan Allah labarin halin da na tsinci ɗansa? Yace kawai sai hawaye ya zo mini, amma bai daina wannan isirja'i yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Yace can kawai sai ya tuno da annabin Allah Ayyub. Kusa annabin Allah Ayyub, Allah ya jarrabe shi. Da farko Allah ya jarrabe shi da mutuwar yara. Annabi Ayyub yana da yara 12, duka sai da suka mutu, kullun sai ɗansa ya mutu, har sai da suka gama mutuwa. Bayan nan Allah ya jarrabai da talauci, yana fama da talauci, Allah ya dora mai jinya. Matarsa ta yi jinya, ta yi jinya. Ƙasan mata, Allah ya tsare mana su. Wato idan kana so ka san ya mace take malam, ka kalli agwagwa da kyau in tana tafiya. Ka dubi agwagwa da kyau idan tana tafiya, to za ka sanya mata suke.
Wallahi da ta yi jinya kawai sai ta fahimci Annabi Ayyuba ba zai warke ba. Kawai sai ta gudu ta bar mijinta. Ciwo yayi ciwo, ba kuɗin siyan magani, ba mai jinya, 'ya'ya sun mutu. Annabi Ayyuba ya daga hannu ya roki Allah, Allah ya karo ciwo. Mutumin da ke neman sauƙi ya warke, Allah ya karo ciwo. Kai, bala'i ya ishi annabin Allah Ayyub. Sai ga Annabi Ayyuba ya dawo wa Allah subhanahu wataala. Wa Ayyuba idh nada rabbahu.
إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Wa atainahu.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Wa zikri.
وذكرى لأولي الألباب.
A'a, wa zikra lil abidin.
وذكرى للعابدين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu, ka tuna ka ambata musu Annabi Ayyuba yayin da ya kirayi ubangijinsa, anni massani yadurru, Allah cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimina, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fastajabna lahu, sai Allah ya karɓa ma Annabi Ayyuba, fa kashafna ma bihi min durr, Allah yayi masa ciwon da yake fama da shi. Wa atainahu ahlahu, muka dawo masa da matarsa da ta dawo, wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina, ta ƙara haihuwan ƴaƴa 12. Allah ce wannan rahama ce daga gare mu, wa zikra lil abidina, wannan wa'azi ne ga sauran bayi ni da kai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Yana tuno wannan abin sai ya samu hujja. Yana zuwa wurin wannan bawan Allah ya ce, ya bawan Allah, a anta azamu manzilatan inda Allah am Ayyuba? Yace shin da kai da annabin Allah Ayyuba wa yafi wani matsayi a wurin Allah? Wannan bawan Allah ya ce mishi nabiyullahi Ayyuba, annabin Allah Ayyuba yafi ni matsayi. Yace ka san Allah ya jarabe shi? Yace ni ko na san Allah ya jarraba annabi Ayyuba. Karke sai wannan bawan Allah ya koma baiwa wannan dan agaji halin da annabi Ayyuba ke ciki da mafitar da Allah ya bashi. Sai ya ce to ɗanka da ka tura ni in je in nemo, na samu wata dabbar daji ta cinye shi. Bude bakin wannan mutumi sai ya ce alhamdulillahi allazi lam yakhrujni min ad-dunya wa laysa fi qalbi shay'un min ash-shirk. Yace godiya ta tabbata ga Allah wanda zai raba ni da wannan duniyar ba wani abu na shirka a cikin zuciyata. Summa shahaqa shahaqatan famata. Wannan mutumin yayi wata irin ƙara mai ƙarfi ya faɗi ya mutu. Wannan dan agaji yana tsaye a kansa, ba ruwan da za a yi masa wanka, ba likafanin da za a saka masa, ba turaren da za a fesa masa, ba abun tona kabari, ba makarar ɗaukansa, ba waɗanda za su haɗu su yi masa sallah. Shi kuma ɗan agaji da tafiya ya ce ba inda zai je, ba zai iya tafiya ya bar wannan gawa ba. Ya zauna yana ta inna lillahi. Can kawai sai ya hango ayarin fatake, tawaga guda suna tawowa. Sai fara godiya ga Allah subhanahu wataala. Suna zuwa suka same shi lafiya, ya ba su labarin abin da ya faru. Kawai sai wani bawan Allah ya buɗe wannan gawa, yana buɗe sai ya ce haza Abu Kilabatul Jurmi. Ya ce ai wannan Abu Kilaba ne. Ya ce ka san shi? Ya ce to duk garinmu ba mai ilimin sa. Ya ce shi ne babban malamin garinmu. Ya ce makaho ne? Ya ce shi ne. Kuturu ne? Ya ce shi ne. Gurgu ne? Ya ce shi ne. Suka haɗa ruwa aka yi masa wanka, suka kawo likafani aka sa masa, suka fesa masa turare, suka yi masa sallah, suka tona kabari, suka binne shi, suka wuce inda za su fatauce. Wannan bawan Allah ya wuce inda za shi ribatsin shi. Yace cikin dare kawai sai Allah ya nuna mun wannan bawan Allah Abu Kilabatul Jurmi fi jannatin khadra, a wata irin koriyar aljanna, wa alayhi hullatani, ya same shi da wasu kayan kwalliya, wa huwa qa'imun, yana tsaye a gidan aljanna, yatlu qaulallahi azza wa jalla, yana karanta faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wallazina sabaru tigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salat.
ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Jannatu adni yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me suke cewa?
سلام عليكم بما صبرتم.
Bello bai ji nan gurin.
عقبى الدار.
Maimaita mana salamun.
سلام عليكم بما صبرتم.
Zainab bata ji gurin nan ba.
سلام عليكم بما صبرتم.
Sauran ma'aurata ba su ji gurin nan ba.
سلام عليكم بما صبرتم.
Fa ni'ma.
فنعم عقبى الدار.
Yace sai Allah ya nuna min wannan mutumi a cikin mafarki, a cikin wata aljanna koriya, ga kayan kwalliya Allah ya zuba masa, huwa qa'imun, na same shi a tsaye, ya tulu qaulallahi azza wa jalla, yana karanta faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wadanda suke haƙuri dan neman yardar ubangijinsu, wa aqamu salat, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su bayyana da ɓoye, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suka tunkuda mummuna da kyakkyawa, ulaika lahum uqubad dar. Sai Allah ya ce jannatu adni yadkhulunaha, gidan aljannar zama ne za su shiga, wa man salaha min abaihim, waɗanda suka kyautata daga ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, ga mala'iku na shigo musu ta kowace ƙofa. Me suke ce musu? Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku dalilin hakurin da kuka yi. Don Allah jama'a, ku yi haƙuri da matayenku. Don Allah mata, ku yi haƙuri da mazajenku. Duk wanda ya haƙuri da matarsa, Allah zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna, kuma mala'iku za su shigo suna ce mishi salamun alaikum bima sabartum fa nima uqubad dar. Sai abu na gaba wanda yake cutar da ma'aurata, wato wasu miyagun ɗabi'u da wasu maza suka ɗebo yanzu, da kuma wasu miyagun ɗabi'u da wasu mata suka ɗebo. Ɗan uwa, ka sani cewa in kayi aikin alkhairi kanka kaimawa, idan kayi mummunan aiki ma kanka kaimawa. Allah subhanahu wataala ya ce mai ya'malu su'an yujza bihi.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce mai ya'mal su'a, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, yujza bihi, da shi za a yi maka sakamako, wala yajidu lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Ba za ka samu koma bayan Allah wanda zai jibinci lamarinka ko wanda zai taimake ka ba. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Abu na gaba da ke haddasa musiba a zamantakewar aure shine almakru, makirci. Akwai wanda zaka ga ƴan uwan shi na kullawa matarsa makirci. Akwai wanda zaka ga ƴan uwanta suna kullawa mijinta me. To wallahi ku nisanci wannan ɗabi'a. Allah ya ce wallazina yamkuruna sayyi'ati
يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allah ya ce wallazina yamkuruna sayyi'at, waɗanda suke kulla miyagun makirce makirce, lahum azabun shadid. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani. In a cikin maza ne akwai azaba mai tsanani, in a cikin mata ne akwai azaba mai tsanani. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Abu na gaba shine alqasawa, bushewar zuciya. Akwai magidancin da zaka ga matar shi ba ta da lafiya, sai ka je na cewa raguwa ce, baka sai mata magani ba, baka kai ta asibiti ba, kuma kana ƙara sukata. Wannan zalunci ne, wannan mummunar dabi'a ce. Akwai wanda bushewar zuciyarsa bai karantar da matarsa ba, kuma ya hana ta taje ta koyi karatu. Wannan zalunci ne. Wallahi daidai da riko da addini, akwai wanda idan ya ga matarsa tana yawan riko da addini, to shi kuma daga nan zai kirkiri fitina akan cewa wai tana tsanantawa. A kai dan uwa, baka ga tsanani ba sai mun hada a lahira. Fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah.
القاسية قلوبهم من ذكر الله.
Ulaika fi dalalin mubin.
أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce fa wailun, kwarin masifa da bala'i da balbalin bala'i ya tabbata lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah, ga waɗanda zukatansu suka kekeshe ga barin ambatan Allah. Ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce waɗannan suna cikin bata wacce take mai girma ko kuma bayyananniya. Sai abu na gaba shine alkazib, ƙarya.
Ƙarya wani yanda ka san dan wajen Fesal, na wajen Zubairu, na ƙofar Mazugal, duk inda ya zauna sai ya kuntawa iyalinsa ƙarya. A ɗan uwa, haka wata ita ma in ba ta zuba wa mijinta ƙarya ba, ita ga Zubaida, to hankalinta ba zai kwanta ba. Babu laifi a musulunci cikin ƙarerraki uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun halasta, idan ka yi wani abin alkhairi ka kambama. Misali, yanzu ba sallah ce ke zuwa ba, to sai ka siyo matanka a tamfa ta ₦20,000. To duk inda zaka samo wata leda ko wata jaka ta karamci, to ka je ka nemo kawai a sa tamfan nan a ciki. Ka sha murar malam, ka shigo gidanka ka dace. Mai gida lafiya, ka ce daga Sa'ad so nake. Daga Sa'ad kawai kake. Daga Sa'ad. A sai ka ɗan sha mur ka dake. Ranar maganar ma da tsada za ka yi ta. Kasancewar wa'azin da aka yi yau na walimar Bello ta shiga ƙoƙon birnin zuciyata. Wannan ne dalilin da yasa na yi shahada. Ina da ragowar wasu 'yan kuɗi a account ɗina, ga wannan atamfar nan 90,000 kenan. Sai ka dake. Domin daga Sa'ad so nake. Ka shamur. Kuma inda za a gane ƙaryarka gaskiya ce, kar ka bata atamfar da ta gama gani ansa. Kai ka kai wa tela da hannunka, ka ce a bita da duwatsu gaba da baya, daga sama har ƙasa. Mu ga munafukan da za ta ce sai an cire duwatsu an dubi atamfar ta 90,000 ne kuma ba ta 90,000. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama, Allah ka sa aljanna ta zama koma a gare mu. A gurguje, Malam Muhammadu Bello, Allah madaukakin sarki ya hore ka da ka zamto mai gaskiya kai da matarka. Duk abin da zaka gaya wa iyalinka ya zamto gaskiya ne. Nassin Alqur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zamto tare da masu gaskiya, ku zamto masu gaskiya, masu faɗin gaskiya. Wannan gaskiyar ba duniya ba, har lahira, Muhammad Bello, za ta amfane ka. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allah, Allah da kansa zai ce: hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau ita ce gaskiyar masu gaskiya, yau ranar da gaskiyarsu za ta amfane su. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a gaya ma wannan kalma. Abu na biyu, Muhammadu Bello, ka cika ma Zainab alƙawurran da ka ɗauka. Kai ka san alƙawurran da kuka kulla, domin san da kake zuwa ta da ni ba da ni kake zuwa ba, ba tare muke zuwa ba. To amma duk alƙawarin da ka san ka ɗaukan mata, cika mata, dan Allah ya ce wa aufu bil ahad.
بالعهد إن العهد كان مفعولا.
Wa aufu bil ahad, Muhammadu Bello, ka cika alƙawari fa, innal ahada kana mas'ula. Lalle alƙawari abun tambaya ne a gare ka, ya kai Muhammadu Bello. Abu na uku, ka sani cewa amana Allah ya dora maka na Zainab. Idan ka ci amanar ta, ka bani. Idan ka ci amanar ta, ka shiga uku. Idan ka ci amanar Zainab, ka taro wa kanka musibar da baka da wanda zai iya cire maka ita sai Allah subhanahu wataala. Inna Allah ya'murukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Inna Allah, lalle Allah, ya'murukum, yana umurtan ku, hajja kai Muhammad Bello, an tuwaddu lamanati ila ahliha. Allah ce ku mayar da amana zuwa ga masu ita. Abu na huɗu, Malam Muhammad Bello, ka zamto wanda yake tausayi ga iyalinka. Annabi Muhammad ya ce almar'atu kabal, mace kaman kashin haƙarƙari ne, a bauɗe take. Idza arada an tuqimaha kasartaha. Annabi ya ce duk sanda kake so sai ka miƙar da ita, karya ta zaka yi.
Wa kasratuha talaquha, karya mace kuma sakinta ne. Duk ran da ka saki mace, to ka karya rayuwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko daɗi zaka ji da mace, yanda Allah ya halice ta haka zaka ji daɗi da ita. Abu na gaba, Muhammadu Bello.
الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce manzon Allah babu hannu, ka yafe musu. In ta maka wani abu wanda ranka bai ba ta wato wani abu da za su ba ta ba. Haka ba ta suke ya haƙuri da ita.
وعاشروهن بالمعروف.
Wa in karihta
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya ce wa ba su ni ba ta cewa ba da ta zauna sai ba ba ta ba ta fa yadda yi ta idan ka ta wani abu da zai yi take maka ba a yi zuciya akwai amfani ki ba da ta ba zai ba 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 sai Allah albarkacin wannan aure sai Allah ba ya da Allah Ismail dan Allah wasu ba ta ba ta ga wani ga mutum.
يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Allah ya ce wani ya ce da duk wanda ya tsoron Allah har kai Muhammadu bin zai da mutum Allah ya sama wa mai kuma min Allah da Allah ya ce kamar tsoron tun yadda ka ga musiba ta kai musiba ne ka abin tsoron Allah sai Allah ya kawo maka sauƙi wanda ya tsaya da Allah ya amri.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
ومن يتق الله duk wanda ya tsoron Allah cikin al'amuransa ya ja'al lahu min amrihi yusra. Allah ya kawo masa sauƙi sai al'amuransa. Wallahi Muhammad ya yi tsoron Allah
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
ومن يتق الله idan ka ji tsoron Allah ka kuna musiba Allah ya yi maka albarka wa yau da Allah ke kuma zai ke kuma zai ke kuma zai. Bayan tsoron Allah, na farko da za ki fara yi wanda auren ku zai da albarka shi da ni da wani Allah sai Allah ya bashi da musiba, sai Allah ya baki da bala'i, sai Allah ya baki da fitina domin Alƙur'ani ya ce ba ya
يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce la yaf'alu Allahu bi azabi. Wata riba Allah ke ce in ku azaba? Wata riba Allah ya ce in shakartum wa amantum, in kuna gode wa Allah, kuna imani da Allah? Billahi la ilaha illa huwa, ba sai da a yanzu hannun yau da wani. Wallahi Na amrahu kullahu lahu khair. Abun mamaki dangane da al'amarin mai imani, domin shi dukkan al'amuransa alkhairi ne. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan la. Idan abun farin ciki ya samu, ya gode ma Allah, sai ya zamo alkhairi a gare shi. Fa in asabatu darra'a sabara fa kana khairan la. Idan kuma wata cutuwa ko wata musiba ta samu mai imani, sai ya haƙuri, sai ya zamo alkhairi a gare shi. Ba ki da labarin ɗaya daga cikin magabata da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ta da miji? Yauke Zainab, a wayi gari kin samu matsala da Muhammadu Bello, ai matar Fir'auna ta fi ki hankali. Wallahi duk wacce ta bari aka ce yau tana auren mai imani, Asiya ta shiga aljanna, an barta a wuta, ai kin yi asara. Ka dubi masifa da bala'i da an kira Fir'auna case close. Malam, yanzu a duniya muna da matsalar da ta wuce Trump? To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk iskancin Trump bai kai farcen Fir'auna ba. Saboda ni har yau ban taba jin voice din Trump ya ce shi Allah bane. Amma Fir'auna ba ya faɗa ko bai faɗi ba? Haka Asiya ce ta haƙuri da oga Fir'auna har ta samu aljanna. Ke ki auri Muhammadu Bello kuma ki tafi wuta, akwai musibar da ta wuce wannan? To wallahi idan kika samu matsala da Bello, ba ki da bambanci da Wa'ila, ba ki da bambanci da Wadiha, mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lutu. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce daraballahu masala, Allah ya buga mana misalin wasu mata guda biyu, Wa'ila da Wadiha. Lillazina kafaru imra'atu Nuh wa imra'atu Lut. Waɗanda suka kafirce, mata Annabi Nuh da matar Annabi Lut. Kanata, duka su biyun sun kasance tahta abdaini min ibadina salihai, ƙarƙashin bayi daga cikin bayin musalihai, annabawan Allah. Fa khanatahu ma, suka ha'inci mazajensu. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, ha'incin bai wadatar da su komai a wurin Allah ba. Ƙarshe wa qila dukhulan nara ma dakhilin, Allah ya ce su shiga wuta tare da masu shiga. Allah ya sa baki a cikin su. Malama Zainab, abin da Allah ya gaya wa matan zamanin Annabi Muhammad su zan gaya miki, in kika riƙe su kadai auren ku zai lasting ke da Muhammadu Bello, mutuwa za ta raba ku. Bayan sahabbai sun zo sun taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, sai mata suka yi gungu, suka yi ayari, suka zo su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Su sahabbai sukan dora hannunsu kan hannun manzon Allah ne. Mata za su dora hannunsu akan na Annabi ne? Ba hali.
Sai Allah ya ce su ga yanda za su yi tasu mubaya.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Na biyu. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'mine mata suka zo, yubayi'naka, za su yi ma mubaya'a, to su yi ma mubaya'a akan ala Allah yushrikina billahi shay'a, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Babban matsalar ku ku mata shine wato shirka. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa, yace idan kana so ka gane mace ahlus sunna, yace to kwara ɗaya ce kaf. Aka ce wace ce ita malam? Yace wacce kuke zaune ga ka gata, in ka riga ta tashi komai zai iya faruwa, in ta riga ka tashi komai zai iya faruwa. Kar ka gansu cikin hijabi da niqabi, wallahi sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya kare. Wata na mata huɗu tsiya za ta raba ta da aqidarta, za ta raba ta da tauhidinta, za ta raba ta da Allah, ta raba ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sima mu baya ala Allah yushrikina billahi shay'a, banda shirka. Zainab Dutse dan Libya da shi da Dudu'o sun duk matsayin su ɗaya. Wani hayakin Bilaluwa, wani turaren Salamatu, har yau ba uban da ya san inda Salamatu take, har yau ba wanda ya sani. Kuma mata ake cuta, su ake sacewa imani, su ake rabawa da tauhidi, kuma an sha kudinsu. Na biyu, wala yasriqna, sima mu baya akan ba za su yi sata ba. Ba ruwanki da kayan mijinki, kudinsa ba ruwanki da shi, hatsinsa ba ruwanki da shi, wanda ya baki Allah ya sanya masa albarka. Na uku, wala yaznin, banda zina, banda zina. Duk sanda kika yi magana da wanda ba mijinki ba, ba muharraminki ba, wannan maganar da kika yi zina ce. Yanda Allah ya haramta mana kallon ku, ke ma ki zo ki zuba ma mijin wata ido, zina kika yi ta ido. Ga wanda Allah ya ce ki kalla na Muhammadu Bello, shine mijinki. Kar ki taka inda Allah ya hana ki taka. Wala yaqtulna auladahunna, si wa manzon Allah mubaya'a ba za su kashe ƴaƴayensu ba. Ba maganar family planning, ba maganar sa roba, ba maganar in kin samu ciki a jai abortion ɗinsa, duk haramun ne, Allah ya hana. Allah rama a wurin mamanku kai ne na nawa? Kai ne na ƙarshe? To ga wa'azi nan, a ga wa'azi mana. Yanzu da mamansa ta kashe shi, da yanzu shi ke jan bakin lasbon fa. Albishirinku, wallahi ni ma lasbon ne, wallahi tallahi, wallahi tallahi. To yanzu kun ga mu biyun nan kaɗai mun gishe ku wa'azi. Na rantse da Allah lokacin da mamanmu za ta haifan bata san zan yi wa'azi ba. Na rantse da Allah lokacin da maman shi za ta haife bata san alaran ma ta haifa ba. To ke kin san me za ki haifa? Wala yaqtulna auladahunna, kar ku kashe ƴaƴayenku. To kun ma san wani abin mamaki? Wallahi alaran ma bai san mahaifiyar shi ba, bai san mahaifiyar shi ba. To me yayi tunaninku da ta yi abortion din shi da 2-0, yanzu ita ba ta shi ba shi. To kaji kun ga ribar barin haihuwar shi ko? Kace mene? Amin, amin. Saboda haka Zainab, ki ji tsoron Allah.
Wala yatina bi buhutanin, kar su zo da kiran ƙarya, yabtarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, wanda suka kirkira tsakanin hannayensu da kafafuwansu. Wala ya'sinaka fi ma'ruf, sannan kar su saba maka cikin ayyukan alkhairi. Idan suka kiyaye waɗannan sharuɗa, fa bayi'uhunna, Allah ya ce manzon Allah kai musu mubaya'a, wastaghfir lahunna Allah, ka roƙa musu Allah gafara, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Daga ƙarshe, da Zainab da Muhammadu Bello, dukkan ku ku ji tsoron Allah. Dukkan mu mu ji tsoron Allah. Duk wanda ke da iyali, duk wanda ke da iyali, mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu. Mu baiwa matan mu haƙoƙinsu, su ma su ba mu me haƙoƙinmu. To da wannan ne za mu samu zaman lafiya. Maza, akwai wasu abubuwa guda biyar duk wanda yake so zaman aurensa ya ƙara albarka to ya tsare su. Abu na farko bayan tsoron Allah, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, to mu samu lokaci mu dinga ba matanmu. Akwai wanda rayuwar gafiya yake a gidansa. Rayuwar me? Ya fita da asuba ya dawo da bayan da za a yi soyayya ta gudana kai da iyalinka, kuskure ne. Yau wace rana? In ita ce kake da sauƙin al'amura a ofis ko kasuwa, to don Allah ran Asabar iyalinka ta san cewa yau Asabar kana gida, ko gobe Lahadi, ko ka zaɓi wata rana, ko ka samu wani lokaci. Don Allah ‘yan uwa mu dinga ba matanmu lokaci. Abu na biyu, mu dinga ɓoye sirrin wadatanmu. Yana daga cikin abin da ke haddasa fitina tsakaninmu da iyalanmu. Ƙwarai kuwa, duk ran da kake da 50,000, to in za a maimaita yaƙin Badar, ka gaya mata kawai 25 gare ka. Nawa kake da shi? 25 kawai. Saboda waɗancan da kake, ka gan su can, ka ga waɗancan, wallahi in suka san kana da 50,000 naira, to sai sun kirkiro abin da sai an bi ka 30. Ka kashe 50, an bi ka nawa? To waɗancan ba a bayyana musu samu, ba a bayyana musu. Shi yasa wanda ya kirkiro Opay, Allah ya masa albarka. Wanda ya kirkiro Moniepoint, Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya musu albarka. Wato malam, Opay duniya ne malam. Ana rama Moniepoint ƙarshen sirri a duniya kenan wallahi. Ka sha mur. Mai gida, wani banki ne? Ka ce a First Bank ne. Saboda ma halin rayuwa, ga PIN ɗin 3230. Ije mata gaibin, bar mata gaibin, original ɗin na jikinka. Haka ake yi. Abu na uku, Muhammadu Bello, ka dinga raka matarka anguwa. Idan baka samu raka ta ba, ka je ka ɗauko ta. Cikin duniyar daɗin mata, mace tana so in ta je anguwa miji ya zo ɗauko ta. La haula. Kai, in a ƙafa ne za ka ga wani yanga-yanga ake ma akan titi. Ku dinga zuwa kuna ɗauko matanku idan sun je anguwa. Sai abu na huɗu, ranar da duk Allah ya muku wadata, duk inda ka san ana cin daɗi a duniya, ɗau matarka ku tafi. Yanzu a nan Maraba wani wuri ne na ƙarshen jin daɗi? Eh, a inda ake cin daɗi. Ina? Nanish. Ina? Delish ko? Ran da ka samu kuɗi, ɗauke ta ku tafi ina? Ku je a delicious a dawo. Abu na ƙarshe wanda akan shi zan tsaya shine a yawaita addu'a. Bayin Allah na ƙware, wallazina yaquluna rabbana hab lana.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.